Ba mu taɓa gani ba, in kuma an kai an gaya mana. Kuma ministar tallafi ta humanitarian 'yan Zamfara ce, amma ba mu taɓa gani ba. Amma da an yi ruwa Bayelsa sai ka ga wuwu sun je sun kai. A zaɓen 2019 Katsina, ƙuri'un da suka ba President Muhammadu Buhari 1,200,000 muka ba su. Lagos 600,000 kawai suka ba shi, rabi. Amma me muka gani cikin a Katsina, me muka gani cikin wannan shekara 8? Babu abin da za ka ce gashi gwamnatin President Muhammadu Buhari ta kai ma Katsina. Ba abin da muka gani.
Akwai jami'a, akwai polytechnic a Daura.
Ba mu taɓa gani wai wani abu a Katsina ba in ban da masifa da ibtila'i da kashe-kashe, an yi ma matanmu fyaɗe. Sannan kuma ministan da ke wakiltar Katsina, ministan sufurin jirgi Hadi Sirika, ya fito kwanakin baya, ga bidiyo nan a Abuja, yana cewa sun tara kuɗi za su yi yaƙin wannan zaɓe. Suratul Lukman ta ce a Suratul Lukman aya ta 18, Allah ya ce Allah bai son wanda ke da alfahari da girman kai. Wannan alfahari ne da girman kai. Wannan ministan da ke wannan magana bai taɓa zuwa ɗaya daga cikin hukumomin nan na 13 ba. Mu taɓa ganin shi ba. Ba mu taɓa ganin wani tallafi ministan nan ya kai ba. Amma kun tara kuɗi, kun saci kuɗin jama'a, kun zo kun ce za ku yaƙi. Ina gaya mutane Katsina, muna gaya musu.
Wace manufa ta gwamnati tarayya ba ka ganin cewa ba za ta bari wannan kalamin da ya yi tasiri ba na siyasa? An ce an takaita kuɗaɗe, ba za a yadda a cire kuɗi kaza ba. Asusun ma gwamnati tarayya an ce da za a rufe su daga watan Janairu mai kamawa.
A wannan surutu ne kawai suke ta yi. Wannan kuma babban abin kunya ne ga wannan gwamnati kuma ga President Muhammadu Buhari. Ya zo ya ce duk za a rurrufe kuɗi, kar 'yan siyasa su sayi ƙuri'u. Sannan ministan shi, minista ɗan gaban goshin shi daga Katsina, ka fito kana bugun gaba cewa mun tara kuɗi. Daga ina ka tara kuɗi? Kuɗin sata ne, mun sani. Ba wata sana'a suka yi ba shekara 8 ɗin nan, gwamnati ce.
To amma ba ministan kuɗi tana magana cewa za a ƙarfafa dokar nan ta tona asiri da ake kira whistle blowing ba? Wanda za a tona 'yan siyasa asiri wanda suka yi saci kuɗin gwamnati?
Good. To, magana biyu. Na farko, ai sun sata ne ƙarƙashin wannan gwamnatin. Me aka yi cikin shekara 8? Sai da suka sata za mu ce, za mu je bayan wata 3 da ya ƙare. Sannan kuma kana magana wannan whistleblowing, wannan.